To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
To, Allah subhanahu wa ta'ala yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, an gane ko, yulijul laila fin nahari, Allah ina shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahari fil laili, kuma Allah ina shigar da yini a cikin dare, wa huwa alim bi zati sudur. Allah shine mafi sani da abin da zukatan bayinsa gaba ɗaya suke ciki, mai kyau ko mara kyau, mai biyayya ko wanda bai da biyayya, masanin cikin zukata gaba ɗaya wane ne? Sai ce Allahu ne. Na'am.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ya akai.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, aminu billahi wa rasulihi, ku ba da gaskiya da Allah, ku kuma ba da gaskiya da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shine ma'aiki na Allah. In kun yi wannan, Allah ya ce wa anfaqu, ku ciyar daga abin da Allah ya baku, kuma sannan ku yi sadaka kamar inda aka sani cewa kala uku ce. Akwai ta zakka wacce take wajibi ce, farulla ce. Zakkan nan kala uku ce ita kanta. Akwai zakka ta kuɗi, akwai zakka ta dabbobi, akwai zakka ta noma. To in kai imani da Allah kuma Allah ya baka ɗaya daga cikin wa'yancan, to wajibi ne akan ka ka ciyar da abin da Allah ya baka, ka ɗauka a duk shekara sau ɗaya ake, ka cire daga cikin wannan haƙi naka, dauɗa ce, ka miƙa ta zuwa asalin masu ita, shine talaka da miskinai wanda ba su da shi. To shine Allah ya ce an fi ku ciyar mimma ja'alakum mustakalifina fihi, saboda abin da Allah ya wakilta ku, ya ɗau dukiyarsa ya ba ku, ya ce in kun tashi kuma za ku cire zakka, ku wa 'yan uwanku wanda ba a ba su irin wannan dukiyar ba, su ne talakawa. Shi sa wajibi gare ka, in baka ba da wannan zakka baran alkiyama, Allah zai ɗauko wannan kuɗin ya musulta shi. Annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam ce ya shiga cikin wutar jahannama, sai ya ga wani maciji kamar dogon dabino, kansa kuma ya fi girman raƙumi tafkeke, yana kallon ko'ina da ko'ina. Manzo Allah ce, Jibril, wannan wani irin maciji ne? Ya ce wannan ba maciji ba ne ya Rasulullah, kanzi ne, dukiya ce ta wanda yake da ita a duniya baya zakka, shi take jira. Sai an tashi alkiyama a fito tana kuka babba babba babba. Allah ce to ina wanda ya ba da zakka ba, ta noma ko ta kuɗi ko ta dabbobi?
To wannan kanzinka ne, sai a koro shi wajen. In zai gudu, Allah ya ce ai yau ba gudu, ran alkiyama ba gudu ai. Wannan kanzinka ne, ka je ka ɗauke shi. Haka wannan maciji zo in nannaɗe ka ita yau da kai a sararin arsat, ana kallo ana ce baya zakka, ka gan shi nan. Yasa ma sai dai Ali ce amin, yace duk wanda baya zakka in yi mutu ka kuyi masalla. Zakkan nan da ka gani, in baka ya unguwa an san ka kana da kuɗin baka zakkas, to in ka mutu ba za a yi ma sallah ba. Shine ka'ida, shika-shikan ɗaya daga cikin musulunci ne. An gane, kamar a ce baka sallah ne in baka zakka, kamar a ce baka azumi ne in baka zakka, kamar a ce yana da damar da zai je haji ya ƙi zuwa in baka aikin haji. To duk wa'annan shika-shikai ne guda biyar, daidai suke da kalmar la ilaha illallah. Duk wacce ka rushe ta akan kasan ka rushe ta. To yasa Allah subhanahu wataala sai ba da labari ga abin da yake bukata a yi. Ku kun zama mustakalifi na fihi, wakilai ne na Allah wanda ibaku wata dama ya ce ku yi. Fallazina amanu minkum, Allah ya ce wanda suke da imani daga cikinku, an gane, suka yadda da Allah, suka yadda da ranar alkiyama, wa anfaqu lahum, sai su rinka ciyarwa daga wannan dukiyar tasu. Bayan zakka, manzo Allah ya ce sadakin mata aljanna fa tsagin dabino ne. Ka san ko duk talaucin ka aika biya wannan sadakin. Tsagin dabino, ma'ana ka sai dabino guda ɗaya ka raba bi ka ba da rabi. Ka san ko duk rowa ka aika yi ka ba da sadakin ka na mata aljanna. To bare kuma a ce da wannan azumin ka sai dabinon ka rabin kwano, dab da shan ruwa ka ɗauko tsarin unguwarku, duk wanda ka gani biyar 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 ka rinka bayarwa. Wannan shine aikin sabon manzon Allah. Dab da magariba haka suke, sai mutum yi sa nan dabino ina rinjayarsa, nan ma ina rinjaya. Ni na ce ku biyar biyar, su ba sa kirga, dumbulowa suke su bayar. Wai kai yanzu tun da an yi yawa ɗan kirga biyar biyar, kowa ka gani ka bashi guda biyar. To alhamdulillahi, kana bayarwa Allah ya ce ku kirga adadin wannan dabinan da bawa na ike bai bayina. A kirga shi in baka shina ba, sai ka manta wata rana ta alkiyama ta zo, sai ga an baka wasu irin lada, ka ce wannan na me? A ce dabinan nan da ka bi shashin unguwarku kana ta bai talakawa suna karɓa. Allah ya ce a kirga shi ne yanzu a baka. Sai ka ga an ma sakamakon da ashe duk ayyukan ka ma ba su kai wannan dabinan da ka bayar ba. In kana tunan da sallar ka za ka tafi aljanna ko da azumi ko da, sai gama wannan sadakar da ita Allah ya karba. Ka san shi Allah gwani ne. Aljanna tsintarta ake ta inda ba a zato, ta nan ake tsintarta. Akwai Tamim bin Ausu Dari, idan gari ya waye, sabon manzo Allah ne shi, abin da aka bashi aiki tsince dutse akan hanya. Duk inda ya ga dutse sai ya ɗauke shi kau da shi. Idan ya ga itace ya cire ya kau da shi. Shi aikinsa kenan, da wannan aka bashi aljanna. Kaga shi kenan aikin da yake, ɗauke ƙazanta akan hanya, wato midul adha an ɗariƙi sadaqatu. Shi kawai aikin da aka bashi kenan. Sai Jibril ya zo gun manzo Allah, Allah ce a karanta gaisuwa gare ka, Tamim bin Aus Dari kullum baya so bayan Allah su cutu. In ya ga dutse ya ɗauki, ya bishiya ya ɗauki, in ya zo ya tara an yi ba haya akan hanya ya sa ya ɗebe ta ya kai ta can yi watsar, saboda wannan Allah ce ka ce ya bashi aljanna. Ka gani yanzu kai in ka kashin a sai ka ce wanda ya kashin Allah, kai tsine man za ka fara yi, ba za ka yi tunanin to ba ni ɗebe wani in yi gani ransa zai ɓaci, to ni ba ni ɗebe shi. Haka ake so ka ɗebe ka je ka binne shi, ka ga ya za ku yi da Allah. Ai dama haka ake. In ka ga ɗan wani abu ƙanƙane da sabai suke siga aljanna, aiki ne babba, amma kai agunka ba za ka iya ba. To ka ji dalili. To shi sa Allah subhanahu wataala ce in sun yi wannan lahum ajrun kabir, lalle suna da wani lada wannan ike mai girma a gun Allah. Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
وما لكم ألا تؤمنوا بالله والرسول.
Ya ku bayan Allah, wai me ke gare ku ne ba za ku yi imani da Allah ba, ba za ku yi imani da Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam? Ya da ukun gashi annabi ya dage ina ta kiranku izuwa ga me? Izuwa kalmar tauhidi. Lituminu bi rabbikum, don ku yi imani da Ubangijinku, kuma ku gaskata shi, kuma ku sallama masa. Allah zai ba ku lada, i ba ku sakamako irin wanda ba kwa zaton Allahu zai ba ku. Shi yasa kaga dukkan kafiran da aka yi a baya, ba a yi wasu kafirai tatattu fitinannu kamar irin kafiran mutanen Makka ba. Shi kaga Aba Jahal ibn Hisham, an gane, da makamantan yan uwansa, shi munafiki ne, zulwa jahaini ne, gashi kafiri gashi munafiki, ka san abin ya mai yawa. Sai ya tara kafirai, sai ya ziga su, ya ci ga abin da za a yi wa annabi, ya ce Allah ɗaya ne, ya ce kaza na Allah ne, shi komai sai ya ce Allah. Ko muna ganin ba haka ba ne, tun baya duniya, tun baya duniya ake bauta Allah. Ka san shi Annabi Muhammadu ya girmi duniya da abin da ke cikin duniya, ba sa an manzan Allah. Da ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, a baja ce ku tsayar da shi, tun kan a haife ka muke bauta Allah, ga Lata ga Uzana, wa'insu ma na bayan sun bauta Allahnka, ga shi yau ba su. Sai Allah ya ce a gaya musu, ka gaya musu ya Annabi Muhammadu, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ka gaya musu in Allah ina da ɗa, kai ka san ɗan Allah inda ina da shi. Ka ce kai ka fara faɗuwa ka gaida Allah tun ba goshin da za a faɗi gabansa, saboda ka ba wani wanda ya girme ka a duniya. Haka Ƙur'ani ya ce, ba sa an manzan Allah. In kana tunanin kai a shari'a ne, za a ce ai ka girma annabi ka ɗauke shi ma. Amma da an koma tauhidi, a duk halitta Allah manzan Allah ya girme ta, ba shi da sa'a a sama ko a ƙasa, ba sa'an annabi. To ka ji tsarinsa. Amma da yake Allah mai tsari ne, sai ya ka ice annabi misali, ba ga Annabi Nuhu ba, shekararsa 1000, akwai babansa, akwai babansa, duk wannan shekarun nasa, ko ba haka ba ne? Ta ɗauke cikinsa, ta haife shi, ta goya shi, ta ba shi mama ya sha. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya fita ko bai fita ba? Ya fita. Shi annabi ne, ita ba annabi ya bace. Yawo babansa, shi annabi ne, babansa ba annabi ba ne. Haka tsarin Allah yake. To haka shi Annabi Muhammadu yake a cikin duniya, ya tadda mutane da dama, amma Allah ya ce shi ne na ɗayan halitta a gunsa. Shi ko Allah ba na ɗaya ba ne, bare ya zama na biyu. Shi ko annabi shi na ɗaya tak a halitta Allah. Shi Allah ya fara ƙirƙirowa a taskar la ilaha illallah. Shi yasa to duk abin da yake sama da abin da yake duniya, annabi duk ya girme su. Ya bauta wa Allah akan hijabi sai dai shekara 70,000 yana bauta Allah tun ba goshi, tun ba kirkiro Adam ba. Ba sai da mutum ba za a yi kirkiro goshin naka? To kai mutum ɗin ba shi, mala'iku ba su, annabawan ba su, halitta halitta babu, daga Allah sai Annabi Muhammadu. Ya shekara 70,000 fa, kalli shekara 70,000. Duniya da Adam har yau bata shekara 7,000 ba. Annabi Adam dirarsa a duniya daga lokacinsa zuwa yanzu ba a shekara 7,000 ba. Duk wannan shekarun da ake gani yanzu, annabi sai ka ce shekara wajen 10,000, to ba a shekara 2,000 ba, shekara 1444. Duk wannan abin da ake ciki rabon manzan Allah hijirarsa, amma ga za kamar shekara dubbai aka yi. To aka tsarin rayuwa yake. Shi sa Allah subhanahu wata'ala in sun gaya annabi wata magana, sai Allah ya kare magana, ya ce kaza ne, ka gaya musu kaza ne kai. Duk cikinsu ba su anka, kowa kuma ka girme shi, amma ka taso a cikinsu. Abajal ya ɗauki annabi haka haka, ya rungume shi haka haka, ya ɗauki annabi ba. Abajal ya ce Abdulmutallib, duk gidan Hashim ba ɗa mai kyau irin wannan, ga annabin a hannunsa, amma shi ne farkon wanda ya kafirce manzan Allah.
Shine kuma farkon ginshikin wuta a zamanin annabi. Wannan kallon da yau annabi ya masa amfani? Bai masa amfani ba, dan ya zama rukunin wutar jahannama. Maimakon ya ga annabi, ya ɗauki annabi, ya yi murna da annabi, amma ƙarshe sai zama farkon miƙi da shi za a yi rigiman ma, don bai yadda ba, bai yadda ya bi wani ba shi a bajal duk maka ya ce ba zai bi kowa ba. Allah ka samu dace. Isa Allah subhanahu wata'ala ya ce suna da wani irin lada mai girma. An gane, annabi yana kiran ku zuwa ga Ubangijinku don ku imani da Ubangiji. An gane, Allah ya riƙe alƙawarinku cewa idan kuka yi sallah guda biyar, dama haka annabi ya ce, ice mai imanin in ya sallah guda biyar, watan Ramadan ya zo ya azumi, to yana da alƙawari tsakaninsa da Allah ya bashi aljanna. Amma ka kuskure wa'ancan abin da manzon Allah ya isan ma da saƙo, ba ka sallacin guda biyar, huɗu kake gaba ɗaya, to wa'ancan hudun duk Allah ya rusa su, baya buƙata. Sai ka yi guda biyar ɗin nan kullum, asuba, azuhur, la'asar, magarba, isha'i. In ma kai mai tsoron Allah ne, ka ɗan haɗa da nafulfuli, tunda manzon Allah bai taɓa yin sallah zallanta ba, bai taɓa yi ba, sai mata nafila sannan ijo na sallas. To kai kuma dama koyi kake da manzon Allah, to kana koyi da annabi, yayi kamata kai ma sai kai duk sallah kai mata nafila ko raka'a biyu ce, annabi duk ya faɗa. To ka samu dacewa, haka kuma ake buƙata. To saboda haka in kai wannan azumin nan Ramadan ya zo, ka azumci guda 30 ko ba ɗaya, to annabi ya ce alƙawarinku ya cika kai da Allahu. Kuma a bakin wa kaje? A bakin wannan izo da Allah, shine manzan Allah. Saboda haka za a baka aljanna. To kaga shi mumini ayyukansa kaɗan ne, illa dai kawai wasu 'yan rukunai da suke jikin abin wanda ake so kuma ka bibiye su ko. Tun dan Allah ya ce in kai kaza zan baka aljanna, sai ya ce to akwai kuma ɗan wani rukuni fa. Me ya rukunin? Misali sai aka ce zaka bi iyayenka, zaka zauna da makota lafiya, zaka gyara zumuncinku. Wayannan kuma in baka yin sai su rusa sallas, su rusa azumin. Dan ko a Ka'aba ka rasu, ka rungumi Ka'aba ka mutu kana dawafi, ba ka shiri da babanka, sunanka dan wuta. Wancan sallar ta ma amfani? Runguma Ka'aba ta ma amfani? To kaji, kaga wani ginshiki ne aka sa maka. Ko a ce ai baya shiri da babarsa mahaifiya, magana ta lalace ma. Kowane ne kai ko sai ka bi wannan tsohuwar sannan ku zauna lafiya. Ba ga annabawan Allah ba biyayya suke ga iyayensu mata? Annabin Allah sai ya bi mahaifiyarsa. Yanzu baba ka ta ɗauki ta ce in kai sha giyan nan, ce ne to baba ɗauki buɗe, tana wannan tururin, ka ɗaga kwalbas kamar za ka sha. Haka aka ce kai, kar ka ce a baba Allah fa sai ya ce innamal kamru wal maisir, ina ruwanka da wannan? Ba ruwanka da jan baki. Kai dai ta baka umarni ta ce kai, to ɗauki giyar ya haka kamar za ka sha ɗan gangara, ka je ka bulbular da ita, ka binne ta, ka sha ka ce Allah baba. Eh, kaga kai mata biyayya ko ba kai biyayya ba? Kai biyayya. Amma ka ce wai ai ba zan sha ba, Allah ya ce kai in sha, a ka saba Allah, ba haka ake so kai ba. Shi sa kaga duk ɗan da baya bin iyayensa baya albarka. Ɗa mai bin iyaye shine mai albarka a cikin mutane. Wajibi ne kuma dole ka bi abin da Allah ya ce ma. An gane, Allah ya samu dace. Shi sa sai a ɗauko annabi sai a haska mashi. Yanzu Annabi Ibrahim an turo shi duniya ya karya gumaka, amma ƙarshe wan babansa sai ce kai Ibrahim yaka, ya san fa Ibrahim ɗin annabin Allah ne. Ya zo ce baba gani, sai ya ce to wannan Allah za ka ɗauka. Ice yana ina? Ce gashi. Annabi Ibrahim ga gunki ne ƙato, kuma an ce ma Allah, kuma shi an turo shi iyaki wannan gunkin. Kaga matsayinsa na annabi zai iya cewa a ni ba zan je ba. Sai ce to baba, sai ya rungume shi. Nawa za a siyar? Ka siyar da shi dinariya 100. Sai ce to baba. Yace ka kewaya kai sauri ka dawo ka to da kuɗin. Ya ce to. Sai koma ta bayan gida, sai ya ɗauko igiya, sai ya ɓoye ta a jibbarsa. Sai da ya fita daga unguwar sai ya kifa gunkin a ƙasa, ya ɗaura ƙafarsa ta hagu, ijefa baya, sai fa ija Man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai masa amfani ba. Duk duniya kaf mutum biyu ne, daga Namaruzu sai baban Annabi Ibrahim, shine wannan Azara. Su wa'annan su ne jagororin allolin gaba ɗaya. Kowa yana so yi wa Annabi Ibrahim tsawa, ana cewa babansa ne na biyu a duniya, ku ƙyale shi, Allahnsu ne ya ja shi. To Allahn gidansu na gidansu ne. To haka ija shi i kewaye gari, kowa sai mamaki ike, yau ga Allah ana jansa a ƙasa, ko ba isa a yi magana ba. Sai da idawo sai kwance igiyar, ishashare ishashare, ya sabo shi a kafaɗa. Ito ya ce baba an kewaya fa, ko tayawa ba a yi ba, bare a siya. Sai ce ka shi muka, sai karɓe, ce a yana ka goge man nan da nan, waye ma haka? Sai ce baba a tambaye shi ma. Kaga yana so ya babansa wa'azi ko? Sai uban ya koma daga ba ce kai waye ja ka ƙasa shiru, da shi ma gunkin ne. Sai zo ce da Ibrahim to an yaƙi magana, sai ce uffin laka, kai can ka baba. Baba dan me kake bautawa lima ta abu lima abinda baya ji baya gani ba zai amfana da kai ba. Haba baba, ina ɗanka, ka bi ni in nuna ma Allah, in nuna ma abin da Allah yake so, ka taya ni wa'azi baba, in ka taya ni aljanna na gare ka. Sai kai mana shiru, yaushe aka haife ka? Allah namu za mu bari mu bi ka? Wanne ne Allah naka? Ya ce shi ya sama da ƙasa. Ya ce to kai ka sani kenan. Ya ce ai aiko ne yayi. Sai ce to in baka bari ba za ka ƙaurace min zamani mai tsawo, kuma la'arjuman nak, sai na jefe ka, fita ka babu waje. Ya ce to baba, sai fita. Ka ji wayan da suka yi. To kaga baba ne fa, wannan kuma ɗa ne, ake rigima tsakaninsu, amma ina uban biyayya, amma uban ya ƙi karkatowa i gane abin da ɗan yake ɗora shi a kansa. Ƙarshe a kafiri ya mutu, kuma ya zama ɗan wuta, ba ruwan Allah. Duk alaƙarka da Allah an kai shirka Allah ko na kazi. Ga addu'a nan cikin Qur'ani, ba addu'a da bai babansa ba. Allah ce Ibrahim rabu da shi, hanyar ka daban tasa daban. Ya wanne ya kangare mun ice ni ba ni kaɗai ba ne, ya ɗauki wani na ce shi ne Allahnsa, rabu da shi kawai, rukunin wuta jahannama ne. Maganarsa bata ƙare ba. To yasa kai da kake bin Allah, kake zaune lafiya da Allah, to ka gode wa Allah. Kana zaune lafiya, iyayenka suna zaune lafiya da Allah, uwa da uba, ɗan abubuwan da aka yi kuskure a nemi afuwa Allah ya gyara. Dama haka ake buƙata. Shi yasa kullum ake so ko babanka ne bai gane manzon Allah ba, yi ƙoƙari ka ganar da babanka. Kuna zaune da shi, kana jan hankalinsa, ka nema ɗan wa'azi, kana karkato da hankalinsa don ka cusa masa yanda tsarin Allah yake, ka cusa ma inda manzon Allah yake. Dan akwai ɗan da ya hau babansa sanin manzon Allah da yawa ma ga sunan mun gani, saboda shi uban bai fahimci komai a tafiyar ba. To ba za ka so ko babanka a ran alkiyama a ɗaure shi a cilla shi a hanyar wuta ba, ko za ka so? To shi sa kullum ake so bawan Allah yi wa iyayensa wa'azi. In mahaifiya ce sata a ɗaki, ja hankalinta, yi mata wa'azi, yi gargaɗi a hankali har ta gane abin da kake so gane. Na taɓa ba ku wata kissa, ba da ba ku ita. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, lokacin da ya zo Madina, wannan mutum ije ya rakito babansa, ce baba zo mu je, annabi ya zo sabo, duk wannan abin da muke a bashi duk barna ce, ga annabi sabo fil ya sauka a Madina, mu je ka karɓi la ilaha illallah. Sai ce to babba ne ko yaro ne? Ce baba ba ruwanka, Allahnsa babba ne, na ruwanka babba ne ko ƙarami ne, zo mu je. Sai ya kai babansa ya lallaba shi, sai an je gun annabi. In annabi ya fito, uban idan ya ga zubin annabi sai ya ce eh wannan annabi ne, kuma gashi kyakkyawa, maganarsa kawai nake so in ji. Annabi ya gaya masa, ya gaya uban, ya gaya wa kuma uban sirrin uban, ya gaya ma duk abin da ka baro a gida sai annabi ya gaya ma, sannan ka zo ka imani. Haka annabi ita yi, matasa suka yi ta kai iyayensu, mata maza a yi layi. Sai aka ci karo da wani, izo ce babai ce na'am, Baba, shawarar da zan baka, wallahi duk abokaina sun kai iyayensu, wallahi sun karɓi imani. Baba, ka zo mu je annabin nan, ka cire hankalinka ga barin komai, ku je ku gaisa da shi, ma wani abu ne. Sai ce to a ina yake? Ya ce a Madina. Gashi kana ji kuwa ana taya kuwa a Madina ta ɗau haske, hasken la ilaha illallah. Sai ce to ka bari, kaga yanzu inibi na yayi, alkama ta ta nuna, ka bari in na ciro kayan gona. Ice baba annabi fa? Ice kai yaro, abinci ba. Shi ta abincinsa yake. Kaga shi bai gama fahimtar tafiyar abin da ɗan ya sani, shi bai shina ba. Ɗan duk juma'a sai ya je fadar Annabi Muhammadu ita kuka ga babansa ya kasa zuwa. Rannan dai ana nan ana nan yana gona shi uban, sai ga manzon Allah ya zo zai shige haka. Ka san annabi ne wa yaro ƙarami sallama, iwa babba, haka tsarin annabi yake. Shi kuma ɗan yana can gona yana ɗaura karen alkama, sai ga annabi ya zo zai gilma haka, sai wa uban sallama, sai baban sai ce yawwa sannu, ina gajiya, suka gaisa da annabi. Annabi zai shige sai ya ce da manzo Allah, malam na ga kamar doguwar tafiya kai. Annabi ce gaskiya ne. Sai ce ba dan kan in saka aiki ba, ina so in taimaka ma in baka inibi ko ruman ko dabino, amma ba zan baka zalla kyauta ba. Ga wata gona ta da za ka shayar da ita ruwa da na baka. Sai annabi ce a ai ka sa aiki halal ne, ka biya wannan ka sa aiki ma halal ne, mu je in shayar ma da ita. Sai ce da annabi to tattare mayafinka, wannan shingen sai ka tsallako shi, kuma akwai kaya, shi kuma annabi baya tsallaka, baya tsallaka rami. Da annabi iga annabi bai tattara mayafin ba, sai ce ba nan ce gonar ba? Ice nan ne shingen. Annabi da ya taho sai ramin wuf sai ya cike, ƙayar kuma ta baje ta zama kamar toka ba a yi ta ba. Sai ga annabi ya shigo. Da annabi ya shigo sai ce da manzo Allah, malam me ya kafa ka? Kaji sha sha sha, wai me ya kafa ka? Manzo Allah ce ba komai. Sai ce ah, na ga ka to ramin ya rufe, ƙayan mata baje. Sai annabi ce wace gona za a shayar maka? Sai ce a dama wannan ci. Annabi sai ce to ina gugan? Sai ce a ga gugan nan. Sai annabi ya sa hannu ya ɗau gugan, sai yi haka zai ɗebo ruwa, sai ruwan ya taso sama. Sai annabi ya kamfato sai ya zuba a nan gabansa. Wannan ruwa sai ibu saƙo da loko na gona kawai shiga yake yana fita. Kankace mai sai gona ta jike jagab, sai ta koriya. Shukar da aka yi jiya a wannan shayewar ruwan annabin, shuka ta kai iyakai duk gona gaba ɗaya ta sunkuf, abin da ya rage kawai a yanka. Sai ce da manzan Allah, a'a wannan irin ban ruwa ne wannan, duk guye kore gashi komai ya nuna. Sai ya ɗebo dabino ya bai annabi, ce to malam ba dan kan saka aiki ba, gonar bici. Eh, ice ga ɗaya can da za ka sha da ita kamar wannan. Sai annabi ce a sai a sha ma da ita, ai taimako ne. Sai ya buɗe shingen, sai annabi ya shiga. Yana shiga ga ramin rijiya ga guga, ɗan can nasa can sai hango annabi a shingen babansa, ya ce a'a me ka annabi nan? Ito a guje na baba kakkasa shi aiki. Ina baba ya sa annabi aiki ya ɓaro wani aikin ma. Eh, ka ga rashin sanin annabi ne. Da tun a farko ya je ya haɗa shi da annabi, za a yi wannan? Ba za a yi ba. Yana gudu yana karkasa shi aiki, ba a sa shi aiki, ba a sa ina. Ya ce da manzo Allah wannan ce ɗaya gonas. Annabi ya haka ya ɗau gugan zai zira, sai guga ya faɗa sai ya ƙasar rijiyas. Wannan manomi fallahu sai ya ce da annabi ka je ban guga. Sai annabi ce a'a ai za a ɗauko ma. Ya ce ai ba zai ɗauko ba, zurfi ne da rijiyar, yake mahaukaci ne. Sai ce a'a ya haƙuri tsaya gani. Sai kawai jirge mayafinsa guda, wai zai faɗa kuma da annabi ya jefa maguga. Shi sa an ce mutum ahal badawi ne, badawi. Wannan ya ga waccan aya da ƙwaƙwalwarsa tana ja, me na faɗa? Wannan ya nuna ma wannan ba aya ba ce.
Ɗan yana shigowa shingen ya gangaro, sai ga ubansa ya haka da hannu ya kalli fuskar annabi. Shi ba uban wai zai mara annabi. Yana kai hannu ɗan sai ya sa hannu haka, sai ya faru bayan fuskar ɗansa, tafin hannun kenan kawo. Ice baba, ashe mahaukaci ne kai, wannan fuskar zaka mara? Ice ni ne mahaukaci. Mahaukaci ne kai ma. Sai kau imaru uban. Ice daƙiƙi jahili. Ai jahili ne. Sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ayi haƙuri, wallahi na daɗe da sanin baba ba shi da hankali, babana ne amma na san jahili ne kuma daƙiƙi ne, ba abun da ya fahimta. Sai tsuma shi kuma yake yi, sai yake cewa ba duka na kai ba, ai ni ban dake shi ba. Yace ai da ka dake shi kashe kaza, wallahi da hannunka ya taɓa fuskar wannan annabin sai na kashe ka yau. Yace to ai ban dake shi ba, ni ka dake ni. Ce an dake ka, sha sha sha, mahaukaci daƙiƙi. Eh, to ai daƙiƙi ne. In ba daƙiƙi ba, wanda ya ma waccan gonar ya shayar ma da ita a ƙanƙanin lokaci ta kai inda ake so, bai kamata kai izina da wannan ba? Ai ya kamata kai, amma wannan bai masa aya ba. Ice ya Rasulullah, ai haƙuri, ai masa afuwa, wallahi baba na yi da shi dama izo gunka yaƙi. Ya Rasulullah, afuwa za a yi, wallahi mu nan jahilai ne ya Rasulullahi. Bai zo birni Madina ba, da ya zo birni da ya kori wannan jahilcin nasa. Sai koma buɗe, sai ya kamo riga uban ya ce faɗi kan ƙafarsa ka ba shi haƙuri. Sai ya ce da ɗan, ban fa da ke shi ba fa, ban marin ba fa. Sai ce au, kai ba kai marin ba yanzu faɗa kake kuma. Sai gau imaru uban. Sai annabi ce a'a, ƙyale shi haka, ai ɗazu ka mare shi. Ya Rasulullah, afuwa za a yi mana, afuwa za a yi ya Rasulullahi, ni na san hannun da ya ma haka Allah ba zai ƙyale shi ba. Ya Rasulullah, afuwa za a yi. Shi ɗan ya san waye manzan Allah, shi uban bai san waye manzan Allah ba. Shi sa ake maimaita aiban da ka ba ka ji shi. Shi takamarsa ai bai dukan matukun, shi kuma gashi ya sha mari ya so biyu. Kaga rashin fasaha ce. Sai annabi ce to ba a ɗauko magugan. Sai ɗan ya ce a'a ya Rasulullah, ayi afuwa, ai mana afuwa, na ɗauko. Ya ce a'a, ya haƙuri, ayin da ka ce bai fahimci ko makyale shi a ɗauko magugansa. Sai annabi ya haka da hannunsa, sai ruwan ya taso, gugan ya taso dab da hannun annabi, ga ɗan ga uban. Annabi sanu ya ɗauko gugan ya ce matsa a shayar da gonar. Ce Rasulullahi, ka san shi annabi zuciyarsa gare gare ce. Eh, zuciyar manzo Allah haka take. Zuba ruwan kankace mai ruwa ibn loko da sako na gona ta koma irin waccan. Sai kalli uban ya ce ka gani ko? Sai shi kuma uban sai ya ce da manzo Allah, na fa gode fa. Waye godiya yake annabi bayan ya so ya barna da farko. Annabi zai fito, dan ya biyo shi, i janyo riga uban, sai ake cewa ka faɗi gabansa, faɗi ka ba shi haƙuri. Sai ci ban faɗa ke shi ba. To shi bai dukan ba, kaga hauka ne. Haka iraka uban da uban ya tafi, ai da manzo Allah ya tafi, sai da ya ce wallahi baba Allahnsa ba zai ƙyale ka ba, hannun da iya waccan fuskar haka Allah baya ƙyale shi. Na san wancan yana da girma, da ka je Madina so ɗaya tak ka ga inda ake masa da kai mamaki. Har kai haka a fuskarsa Allah ya ƙyale ka. To baba ka san mafita? Yace a'a, in ɗauko gatari a sara hannun nan naka baba, a sa shi a sanwo, in ɗauke ka mu tafi birnin Madina, ka je ka faɗi gabansa. In ka faɗi gabansa ni in tsaya nema ma gafara a wajen shi annabin, ya roki Allah ya ma afuwa. Wallahi in ba haka ba sai Allahnsa ya ƙona ka a cikin wuta. Sai ka yanke hannu, ban fa mare shi ba fa. Shi dai bakinsa bai marin ba. Shi kuma ɗan yana cewa baba ai da ka yi marin da ba wannan magana muke da kai ba, ai kashe ka zan yi, ai da hannunka ya taɓa wancan annabin, wallahi baba tuni ba wannan magana ake ba, tuni ka daɗe a lahira. Sai je kira abokansa su huɗu, ce da Allah baba za ku riƙe, ku riƙe shi da kyau. Wai me yama ne? Ce ba ruwanku, ubana ne, ba na so Allah ya ƙona shi, ku riƙe min shi a datsa hannunsa. Suka ce to mu ba ba ruwan mu. Ce ba ruwanku, ai ubana ne. Aka kamo uba yana ka bari yaro bari, ban dake shi ba da hannun nan. Ke ce ku ajiye shi kai.
Aka ajiye hannu, ya ɗauki gatari ya datsa hannun uba, hannun ya farfarfar ɗaya. Sai ce ku ɗauko min tsumma. Aka ɗauko tsumma, ya ɗaura dungulmin hannun uban, ya ɗauki wannan hannun duk ya ƙasa ya shi, ya sa shi a sanwo, i jawo jaki, aka ce i jawo doki, ku kama baba. Aka ɗora shi ya hau bayansa. Eh, ka yanke min hannu tun da ban dake shi ba, ya za a ka yanke min hannuna? Sai ce gunsa ma za mu tafi da kai yanzu. Suka gangara suna haroro Madina, masallacin Raura na manzon Allah. Sai annabi haka yana zaune, sai hango uban da ɗan. Sai annabi ya taso, baya so sabai san me akai. Yana taso ya ce ya akai haka? Sai ce ya Rasulullah, wallahi na ki nutsuwa. Ya Rasulullah, shi bai san ka ba, ni na san ka. Kana da girman da wallahi Allah ba zai kyala ubana ba sai ya kona shi, ni ko ba na tsoron alkiyama kona baba. Hannun da ya ma haka Allah ya ƙyale shi ba zai ƙyale shi ba. Sai ce to ina hannun nasa? Ya ce datsewa muka yi. Datse hannun da ya Rasulullah, an nemo masa gafara wajen Allahnka. Ya Rasulullah, masa afuwa. Ga uba a tsaye. Sai annabi ce to ina hannun da ka datse? Sai ce yana waccan da ka. Sai ce ɗauko min hannun. Aka ɗauko hannu aka bai annabi. Annabi karkaɗe duk wannan yashin jikin hannun, ya kaɗe har ya ɗan kumbura. Sai ce kwance tsumman a jikin dungulman, i kwance. Annabi ce da uban ka hannun magani. Sai ya miƙo annabi dungulmi. Annabi sai ya lakato danshin bakinsa. Ka san kamar su ba gilu yake. Idan da na, idan da na, idan da na, duk ikakkama, ikakkama, ikakkama. Sai ko ya ɗauko wannan hannun karab. Kikis, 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 kikis. Eh, manzon Allah kenan. Ya dasa masa hannun, ya mai da hannun ɗab. Sai ya ce girgiza hannun naka, i girgiza. Ya ce wallahi malam ya koma, na gode fa. Dan ya ce kai mana shiru. Ya ce da uban yi mana shiru kawai, kai shiru ka kai magana. Ya san kai ije wata ka tobaras. Sai ake da manzo Allah na gode fa, na gode wallahi ya koma, ka gani? Kuma da ya so ya barna da hannun. To dan Allah da ɗan nasa ba mai hange ba ne, ya za a yi? Kana jin wannan uban ba magana ta lalace ba. Shi sa ka ji na ce ma ko babanka ne bai gama fahimtar annabi, wayar da shi. In tsohuwar ce bata gane annabi, wayar da ita, haka ake. Ice ya Rasulullah, ai masa afuwa. Annabi koma guɗe ya ce to Allah ka gafarta wannan bawan Allah, Allah ka yafe masa, ni na yafe maka, kuma Allah ya gafarta maka. Annabi yana juya sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Allah ce a gaida kai, in ka yafe a haƙinka shi Allah bai yafe hannun da ya ma haka ba sai ya ɗau mataki a kai. In Allah ce ya ɗau mataki a kanka yaya? Kai fa bawansa ne. Allah ce shi bai yafe haƙƙinsa a kanka ba, ba hannun da zai ma haka Allah ya ƙyale shi, babu shi. Annabi ya ce to ni na yafe, amma ubangijin da ya ƙirƙire ni ya ce shi bai yafe haka ɗin da aka yi ba. Ɗan nan iji hannun uban suka faɗi ƙasa kan takalmin annabi suna kuka. Ɗan ya miƙe idan sai ya talo-talo ya ce ya Rasulullahi, in Allah ya kalle ni ya kalli babu ba zai gafarta mana ba. Allah ka ce ya kalle ka kai dan kai zai mana afuwa. In dan mu ne dama duk yan wuta ne, amma ya kalle ka duk wanda ya riƙe ka mun san ya sha. Ya Rasulullahi, ni na riƙe ka, baba ma daga yau na san ya riƙe ka. Yace ƙwarai ko, ai na riƙe ka, na riƙe ka. Ya riƙe annabi. Annabi koma guɗe haka yace ya arhamar rahimina, ka a kalle su ni za ka kallata. An gama ko ba a gama ba? Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce to ya kalle ka, me kake so ai? So nake wannan mutum a yafe masa. Sai Allah ya turo Jibril a gyan marra ta biyu. To tun da ka ce i kalle ka ya kalle ka, tun da ya kalle ka ya gafarta maka, ce ma ya ba su aljanna su biyu. An rabauta ko ba a rabauta ba? To da ba ɗan da zai janyo hankalin uban za a rabata? To kullum shi sa ake so in kana da wanda kake ganin za ka gaya masa akan harkan ma'aiki, to ja hankalinsa, wayar da shi. In bai waye akan wannan harka ba an samu matsala, matsalar da ba ta da magani kuma kwata-kwata. Yasa kake ganin shi Allah subhanahu wata'ala dama da ya tayi sai ya sa manzan Allah a gaba. Tun a khaliqu zarra, an gane khaliqu zarra ko? Allah ya tattara ruhikan mala'iku, ruhi Ba jikin mala'ikun, da ruhin annabawa ba jikin annabawan, da ruhinmu nan ba jikinmu. Allah ya tattara mu a saman saman bakwai inda ba sama. In an ce saman saman bakwai inda ba sama, saba a samawatin, iyanan Allah ya ce sama ta bakwai. In ka ƙetare ta sai dai ka tadda lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. Batun sama babu. In ka shige sama ta bakwai ka daina ganin sama. Allah ya tara su don ya nuna ƙadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah sai koro tambaya. Wa'annan arwahun gaba ɗaya na annaba da na mala'iku da na mutane gaba ɗaya, sai Allah ya ce alastu bi rabbikum? Kai annaba, mala'iku, sauran mutane, shin wai ba ni ne ubangijinku ba ne? Annaba suka yi shiru, ba a yi amsa. Mala'iku ba da amsa. To annaba da mala'iku sun kasa bai Allah amsa, ya kai farar hula kake? Za ka iya magana? Kowa ya shiru, sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya fito ya yi zuhuri a fadar la ilaha illallah. Ikalla Allah ice bala anta rabbuna. Ice ah, ai kai ne ubangijinmu. Sai Allah ce na yi sani akan kaina, in ne tambaya duk halitta ta ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Je ka shiga cikin jonin sunanka. Sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya fito ya kewaye gun. Ruhin annaba yana bin sa da kallo da na mala'iku da sauran mutane. Ya tafi ya tafi sai ya je cikin ha'un ɗin la ilaha. Yana zuwa ruhin sai ya shiga, sai Allah ya haɗe shi. Idda wurura sai Allah ya tumbuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Tana fitowa sai Allah ya taɓa dalin sai ta koma Rasulillahi. Sai Allah ya ce na sakan da mance ka a cikina. Mala'iku annaba ku shaida ni Allah ne imani da wannan bawan na shine Annabi Muhammadu. To wannan Allah ya imani da shi, Allah yana da zuciya ne? Ko kun san zuciya Allah? Ba da zuciya ko? To shi ya fara imani da Annabi Muhammadu. Akwai wanda zai ki imani da shi Allah ya karɓe shi ko akwai shi? Sai Allah ya ce da kai kuma za mu yi tsarin mulki na ibada. Mun sa ka a nan wajen. Na sakan da mance ka zan fidda shika-shikan musulunci guda biyar. Ni da kai ɗaya ne. Yanzu na ce ma karanto min shika-shikan musulunci, me za ka ce? Shahadu Allah ila, za ka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Ɗaya ne. Tak. Sai sallah, azumi, zakati, ba su da guda biyar ba? To Allah bai ware can shi da annabi ba, da ya ta sai ce wallahu wa rasuluhu a haƙun ayyarduhu in kanu. Sai Allah ya saka damance yace ni da manzo gaskiya ne, ku yadda da ɗaya tsakanin ni da Allah, tsakanin ni da annabi. Kaji da Allah ce wallahu wa rasuluhu a haƙun, sai ce ayyarduhu, ni da manzon gaskiya ne, ayyarduhu, ku yadda da ɗaya a cikin mu. Ku zaɓa. Zaɓa za ku yi, ɗaya za ku zaɓa. Wanne za ku ɗauka? Mala'iku gaba ɗaya sai suka ce to sun gane wannan annabin da shi za a yi tafiya, in ba shi ba tafiyar la ilaha illallah. Wannan annabin da ake gaya ma shi. Shi yasa da suka tashi sai suka ce to annabi, sai Allah ya ce kun gane shi kenan, magana ta kare. Shi yasa Allah ya ce wallahu ubangiji wa wawun adafi wa rasulu da manzo ya ce a haƙun gaskiya ne an yi rubuwa, amma ku yadda da shi. In kanu mumini na, in kun zama kun yi imanin da ni, gashi nan na turo muku shine za ku sashi a gaba. Shi sa in kana ka samu Allah, riƙe Annabi Muhammadu. Ka samu Allah, amma in ka riƙe Allah ka saki annabi, ayya ana gafarta mala, ka rusa ibadarka, ka rusa kanka. Shi sa shi annabi shine mafita. Shi sa kullum kaga ƙoƙarin da ake a ganar da bayin Allah wane ne manzon Allah. Shi sa kar ka saki ko takalmin annabi ka ji wani zai gaya magana, tashi ka rabu da shi. Ya samu matsala, wannan matsala ko ba za ka iya gyara ma ita ba. Zuciyarsa akwai gaɗa, akwai rufi ko? An ce a tubi siru am gaɗa basirata kalƙaza. Kai wai yana ce Suka lulluɓe zuciyarka baka gano ƙadarin Annabi Muhammadu ba. Saja ya Rasulullahi Ahmad fauqasa. Ice kaga wannan annabin darajarsa da martabarsa da ɗaukakarsa da ɗabi'o'insa, wallahi in duniya ta taru a ce annabawa da mala'iku da aljanu da mutane a tara su a guɗe gab, a ce ku marubuta ne, ku tabu ne ku, ganyen duniya i zama takardar rubutu, itacen duniya a fiƙe su su zama alƙalma, tekun duniya a ce ku rinka dangwala kuna rubuta darajar annabi, ice wallahi ba za ku iya gano darajarsa ba. To da Allah za ku a gane annabi zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa miƙidarihi ɗin annabi yana wajen Allahu. Shi sa aka ce ka yi ƙoƙari ka so annabi, ka kiyaye martabarsa, ka yabe shi, ka ɗanfare shi, ka riƙe shi. Duk wani abu da zai baka matsala tare da hanyar annabi kauce masa. To wallahi ka dace, ka rabanta. In Allah ya baka annabi ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. Amma Allah ya baka komai cire ba annabi, to shikenan ka zo ka samu matsala. Ga ka a duniya amma dan wuta ne kai, baka sani ba. Duk wata ibada da kake ganin kayi, su ba sa saban, ba su ma sanya ake saban Allah ba. In sun ga kana yi kuka suke yi. Shi yasa to ƴan uwa wajibi ne wallahi mutum ya kiyaye martaban manzo Allah, ya kiyaye darajarsa. Duk abin da aka ce ma annabi ya ce kaza, ka san akwai wanda suke cewa ai san annabi shine aiki. To ba haka ba ne, san annabi daban kuma aiki daban. Qur'ani ya gaya mana ƙarara ƙaunar Annabi Muhammadu. Wallahi sai ka fi san annabi fiye da komai a rayuwarka. Wannan aiki ba daban ba? Aiki za ka shiga aljanna da shi ne? Ko za ka shiga aljanna da shi? To ƙaunar Annabi Muhammadu kuwa za ta dangwala ka a cikin aljanna. Ƙin annabi kuma zai kai ka cikin wuta, ko duk duniya ba mai aiki irin naka. A ce kullum sai ka yi sallah ba ta fice ka a masallacin harami kake sallar, kai azumin nafila, ka ci da mutane kamar mutanen Kano a ce kai kake ci da su. Duk kai wa'annan ayyukan ba aikawa ba ne? Sai aka duba cikin aikin ba ƙaunar annabi, to wallahi wancan aikin naka duk ba zai tseratar da kai ba. Aka ce sai ka fi son annabi fiye da komai. Sai da Ƙur'ani ya lissafa abu takwas, ya ce sai ka ji ka fi son annabi fiye da abu takwas. Ku ƙirga min. Ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati bil amri wallahu la yahdil qaumal. In ka ji ka fi son babanka akan son annabi, ka ji ka fi son babanka akan son annabi, ka ji ka fi son ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya akan son annabi, ka ji ka fi son matarka ta gida akan son annabi, ka ji ka fi son ɗanka da ka haifa akan son annabi, ka ji ka fi son gidan da ka gina akan son annabi, ka ji ka fi son kasuwancinka siye da siyarwa akan son annabi, ka ji ka fi son gonarka da dukiyarka take ciki akan son annabi. Sai Allah ya ce fatarabbasu, duk ku bani hankulan kuto. Ka ji ba? Kana sama da wa'ancan ko akwai sama da su? Allah ya ce to sai ka ji duk wa'annan ba ka son su akan ƙaunar Annabi Muhammadu. In ko ka sake ka ji a ranka ai ka fi son wa'ancan fiye da annabi, ka fi son babanka akan son annabi, ko ka fi son babanka akan son annabi, to Allah sai ce ta fatarabbasu, ku saurara, ku bani hankalin ku ta tila bil amrihi. Allah zai zo da wani umarninsa, yanzu za ku ji umarnin. Me umarnin gaba? Wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Sai Allah ya tattara ya ce to tunda kun fi son wa'ancan akan son annabi akan sona, ya ce to ni ma ba zan shirye da ku ba, duk kun zama fasikai ne. Fasiki kuma dan wuta ne. Kaga kenan an haɗa dukiyar da uwa da uba da kowa, kuma aya Qur'ani ce, kuma mai aiki ce, ba shafaffiyar aya ba ce.
Tana na cikin Alkur'ani mai tsarki. Yanda za a karanta shi a nan, in ka je gida ka ɗauko, za ga haka ayat take. Kuma Allah ne ya gaya ma dan ya ja kunnanka, kar kai tunan cewa ai ni aiki zan yi, ga aiki. Shi ƙaunar manzon Allah ɗin ba aiki ba ce, ko ba aiki ba ne? Aiki na duk manyan bayin Allah na ba mun sha ji malamai a gun maulidi ma suna gaya mana ba. Sai na Umar, ka duba irin aiki na Umar, za ka aiki irin Umar ne? Amma da ya zo gaban annabi ce, ya Rasulullah, wallahi na ji duk duniya kaf ba abin da nake so wallahi fiye da kai sai abu ɗaya. Ice raina da yake kai kawo kawai. Sai annabi ya ce, Umar, da sauranka. Sai ya Rasulullah, to ba na son kaina fiye da kai. Ce yanzu ka zama Umar, ka fi shi aiki ne. Magana zai Allah ya tabbatar da ita Alƙur'ani. Amma da ya rage ice ya fi son annabi fiye da uwa da uba da dukiya da 'ya'ya da mata da komai. Ice ɗan ransa na nan kawai shi yake ɗan hangowa. Annabi ce, a baka cika ba, da saura, da saura Umar. Ka ji bayan da yake Umar bin ai duk kun shaji malamai suna faɗa. Sai ya ce, to ya Rasulullah, wallahi inda nake son ka bana son raina na nan. Sai ya ce, al'ana Umar, yanzu ka zama Umar masoyi, yanzu ka cika mai imani. Shi sa to duk ƙarfin imaninka in ba annabi to ba imani a ciki, in ba imani ko abu ya lalace. Allah ka sa mu dace. Shi sa wajibi ne musulmi ya canja tafiya, ya canja tunani a kansa. Wallahi canja tunani. Abin da yasa nake jan hankalinmu akan wannan, wani zamani ne Allah ya kama mala, na gani a midiya kuma kun gani wani bala'i da musifa da na ji a rediyo, ba kuma a rediyo ba, a midiya na gani aka samun, na gani na kuma gani, na rasa ma ya zan yi. Wai mutum ne a Kano nan ya fito ice wai an samu hujjar kashi a Ƙur'ani, amma ba a samu hujjar maulidin Annabi Muhammad a Ƙur'ani ba. Duk kun ji ai, ba ku ji ba ko ba ku gani ba? Akwai bala'in da ya fi wannan? Akwai bala'i. Wai wancan aya za wai wa in kuntum junuban fadaharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gaidi. Wai wannan wai kaji ba, wai an samu hujjar kashi, kaji ba? Da Allah dan annabi kaji wannan maganar. Wannan ai bala'i ne. To maulidi kuma Allah shi ya fara yin sa, ba ma kai ba farar hula. Allah da kansa ya fara maulidi. Ba Allah ya kai mu gobe za ku ji yadda Allah ya maulidi. Kuma in gaya ma littattafan da za ka je ka duba, in baka gani ba kan mutaye daga tafsiri ɗauko ka zo min da shi nan. Allah zan gaya ma littafi 10 tsalla wanda Allah ne idasa maulidin Annabi Muhammad a duniya, kuma isanar da duniya, kuma da na faɗa dama duk kun san wasu. In gaya ma littattafan ka je ka duba, in babu zo nan ɗauko littafin da na gaya ma ka shi nan wajen a buɗe shi. Duk da ban iya karatun duka ba. To annabi in ba a yi abu annabi dan annabi to dan me za ka yi? Annabin da Allah yake yi da shi isa shi a gaba. To kai in ba kai da wannan annabi ai ka san kaya asara ko bai asara ba? Haka an yi asara ba karama ba. Shi sa to wallahi mutane su rinka kama harshen su. Duk abin da ya kamata musulmi ya yi a wannan zamanin ya tsaya wa kansa hisabi. Ya tsaya wa kansa hisabi. In ka ji mutum yana surutu irin wannan, tashi ka rabu da shi. Yaya shugabanni na baya su yi ijtihadi, su yi ɗuma-ɗufan manya-manyan sufulai mujalladan littattafai akan haihuwar Annabi Muhammadu. Kai na yanzu ka zo kai irin wannan maganar, wai ka ce ma ba hujja. To ni gobe za ka ji hujjoji a Ƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu. In baka san su ba sai in ce to ka je ka ɗauko littafin ka zo gabana, kuma ina nan a nan zan zauna. Allah sai ka ɗauko littafin ka zo sai in ce to buɗe waje kaza ka ji yanda Allah ya maulidin. In baka gani ba ni na gani. Sai a jama shi waje bayan waje, kuma da ayan Ƙur'ani da hadisai na manzan Allah, da hadisai na wasu daga cikin sahabbai, da hadisai na wasu daga cikin iyaye na manzan Allah. Duk agunsa kai hatta Yahudawa sun rawaito inda aka yi wa Annabi Muhammadu, inda duniya ta rikice, ta gigice, ta ɗimauce da zuwan manzan Allah. In mutum bai murna da wannan zuwa ba to da me za ka yi murna? Babu abin da za ka yi murna.
Ka gani? Ko kai ko magana fa kai wa annabi, sai Allah ya ce bari bari. Yan ƙauye ba masoyan annabi ba ne, amma da suka zo suna cewa ina Muhammadin, yana ina? Sai Allah ce a a a a a a, ka ku yi wannan. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat akasarhum. Allah ya ce mahaukata ne, ya za ku rinka kiransa daga nesa? Kaji ba annabi suka yi wannan fa, Allah idda ka tsawa a Qur'ani ce badda mahaukata, za ku rinka kiransa irin ku ne ko ba masoya ne? Su ba wai makiya ba ne, a'a, masoya ne suka zo gun annabin, amma Allah ya ce mahaukata kawai, kuna kiransa daga nesa, kuna yana ina, yana ciki, ku bari ya fito ya fi. Haka Allah ya ce. Haka Allah ya ce. Suka ce ai san sa muke. Allah ya ce to da za ku yi haƙuri ku zauna har ya fito, lakana hayar lakum, da ya fi alheri gare ku. Amma yaya za ku rinka daka mai kira yana cikin gidansa, in bar da ku mahaukata ne? Kuma kalli girman Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, kalli girman Umar, suna zaune a nan haka, ga annaba a nan ana zaune yana ta ba da hadisai. Sai Umar yake cewa haba Abubakar, ya za a yi kaza? Umar ce haba Abubakar. Sai Allah ya ce a da kanku. Sai Allah ya ce Jibril je ka. Sai ga aya ta zo, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd. Haka ba Allah ya ce an taba da amalukum antum. Ka kalli girman sa, Allah ya ce na bata ayyukan naku. A gabansa za ku rinka magana, kai ka faɗa shi ya faɗa a gaban annabin. Qur'ani ne fa yake ma wannan maganar. To da Allah wanda da kai magana kuma kalli girman sahabban nan na annabi, ba a kamo kamar su, duk an ba su aljanna, amma Allah ce na bata muku ayyuka, kuma ba ku san ma na bata ba, sai kun zo gaba na in ce duk ba ku da aiki mai kyau. Dan yana zaune kun faɗa, kai ka faɗa shi ya faɗa, ina jin ku, bai kamata ina zaune ku rinka magana ba. Daga nan sahabbai sai su yaka. Za ku ji ana cewa in suka yi haka wallahi sai tsuntsu ya hau kan sahabi ya zata dutse ne, saboda in suka yi haka ko motsi ba ai. Akwai wannan, ba ni sunan wannan wancan sahabin nan, wannan gashi nan Abu Dalhatu, yana zaune a gaban annabi ya haka bayan aya ta sauka, san daɗa nutsuwa aka yi a fadas da kawo, sai a ce bari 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 bari. To ga annabi a zaune, wata kuna ba katuwa ta wata shiga takalminsa Abu Talha, gashi a gaban annabi, kawai sai haka yake tana harbin fa, ya kasa motsi, ya ga an daka wa can tsawa, kai kai. To mutanen yanzu in su ne wani ma sai wallahi kuna ma ce take hari. Mutanen yanzu ba da za su. Kuma an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wayancan dakarun sabon tun a duniya Allah ya ba su aljanna, amma ka duba da sun yi laifi sai Allah ya ja kunnen su dan kai a yi ma wa'azi ka gane. Da su aka fala ilaha illallah, amma kana kallo fa magana ce suke a can gefe ne ma Allah ce ku bari, ya yana zaune a gun za ku rinka magana tsakaninku. Ka gani? To wanda Allah yake masa wannan dan Allah, Allah gafarta mala, idan baka gano girman wannan abun to sai yaushe zaka gano kuma? Ba kai magana kan wai ba gano wai maulidi ba, wai an gano wai nasin kashi a Qur'ani. Kaga wannan kuskure ne, barna ce, wallahi babu kyau. Duk irin waɗannan abubuwa ne da bai kamata a ji musulmi, musulmi dan musulma, wai kuma malami, wai ya zo ya rinka irin wannan magana ba ta shirme. Ai magana shirme ce wannan. Me za ta amfanar da kai in kayi wannan maganar? Ko za ta amfanar da kai? Ba za ta amfanar, illa dai ma ka raba kan mutane. Ba raba kan mutane ba ne? Raba kai ne mana. Duk wanda ya ji wannan zai ji bai mada baka kyauta ba kai ma adalci ba. Ya kaman manzon Allah ka cewa an samu hujja kashi a Qur'ani, ba hujjarsa shi, kuma ba surar da ba annabi, duk Qur'ani. Ko akwai ta? Babu. Wani nace babu sai ya ce wai kul huwallahu, nace au ka ji sha sha sha. Wai kul huwallahu ba magana annabi. Nace to ai kul huwallahu magana annabi ce ma. Allah da ya tashi suka yi tambaya sai ya ce to ba zan ba ku amsa ba, ba su maganas. Qul ya Muhammad, ga ya musu.
Kai baka isa ma Allah ima su ya ce da annabin ba su amsa. Duk inda ka ji kul, to Allah ya ce da annabi i maganas. Ka ji ba? To me kake nema kuma? Ka gani shi Allah ba zai ma magana ba, gaje kaɗan sanan da shi zai baka, kuma shi zai ma magana, kuma dole ka bi shi. Yasa ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki, Allah ka sa mun dace da farma annabi alaihi salatu wasallam. To bismillah, ayi tambaye.
To alhamdulillah, a nan shi ka ƙarshen wannan maudu'i mai albarka. Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Akwai tambaya guda uku, amma za a amsa ɗaya saboda yanayin lokaci ya tafi. Mai tambaya ya ce Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Ya ce shehu, ni ne ina azumi haka na buɗe baki na sai kuda ya shiga ƙarshe sai ya shige na haɗe shi.
Ya ci daɗi.
To ya azumi?
Kuda ya shiga baki. To ko kuda ko sauro ko waninsa, in ka buɗe baki i shige, to azumin ka ina nan, bai karya ma ba. Sai dai kawai dai zaka ji dai ba daɗi, zuciyarka ma za ta yi ta tashi, inda baka san daga inda yake ba, ya zo ya shigan ma baki, shi dai ba daɗi ne da shi ba. To ka gani sai wahala zai sha a cikinka, kai ma kuma kai ta jin zuciyarka tana tashi. Na'am. To wannan ita ce ma'ana dai azuminsa yana nan, an gade azuminsa bai kare ba. Ƙuda baya karya azumi, hayaƙi baya karya azumi. Hayaƙi kamar misali mata ba suna girki ba, hayaƙi ba yana shiga ba a sheke shi, to ai ba hayaƙi na kai kuma ba irin wannan ba, ai hayaƙi na girki mata da suke yi a gani baya karya azumi. A ba wancan bai ka zuki ta ba, alaga mata malam ka ce ba za ta karya azumi ba, wannan ai ta karya ko wannan na lalura ne ai. Ƙura gubar ɗariƙi, ƙura ta kan hanya, ko da kaka ko ka ganta bata karya ma azumi ba. Mai niƙa irin mai masu niƙan nan, kasu wannan niƙa gero, wani ya niƙa abun nan mai ƙura rogo, to wannan shigar ba za ta karya masa azumi ba, an gane ai. Mace in mijinta mai faɗa ne, in ta cika ma gishiri abinci zai faɗa, to in ta miyar ta ɗiba ta ɗanɗana, amma kar ta yadda dalmu dalmin ya shige mata makogaro, ta kauraya ta kauraya ta ji gishirin yaji, to sai ta zubas, sai ta ɗebi ruwa ta kuskure. Wannan ta bi Allah kuma ta bi manzan Allah, kuma ta kyautata mijinta, an gane. To ka ji dalili. Na'am.
To Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta biyu, mai tambaya ya ce shehu, ni ne ina da mata, to kuma ina so in ƙara aure, amma tun da na gaya wa matar tawa sai ta ce sai dai in ƙawarta zan aura. To kuma ƙawarta ta gaskiya ba na son ta, ni kuma matar tawa a gidanta nake a zaune. Ta ce ba haka ba sai dai in bar gidan.
Tashin hankali. Ya haɗu da matsala kenan. Ya san in ka aure, ai abin da yake akwai abu ɗaya ne, tun da baya santa sai ya gaya matarsa ya ce to ni ina so ne aure, ka wannan taki kuma ni ba na son aure ta, amma ki banni in je in zaɓo. Dama ƙur'ani bai ce sai kin zaɓa mun ba, haka ne ko? Sai ce fanki ma ƙabala kun minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba. Haka ƙur'ani ce ku auri matayen da suka fi kwanciya a ranku. Sai Allah ya ce masana in kun tashi ma ku yi biyu, wa thulatha ko kuma ku yi guda uku, wa ruba. Wancan wawun jefar da shi ake a nan, wannan wawun baya aiki, in yi aiki barna za ka yi. To za a ce ma masana kai biyu biyu so biyu nawa kenan? Hudu. Wasu lasa kai uku da uku, uku so uku, uku so uku tara ga huɗu. Shi sa sai ka cire wanka jefar wau ɗin, ka jefar da shi wawun adafin a nan ba zai ma aiki ba. Ka san akwai inda zai aiki, akwai inda cire shi ma za ka kai da kanka za ka aje shi. Ai kaga in an tashi an ce masana wasu lasa kai ɗaya, ai kai biyu, sai aka ce kai uku. Kaga wannan daɗin Da uku ukun sai aka cire wau ɗin, kar i shiga ciki. Waruba da hudu hudu, hudu so hudu nawa kenan? 12. Can ga uku uku so uku, can ga biyu biyu so biyu. Ai ga wajen 20. Wani ba ya taɓa yin wannan ba. Aka tambaye ce ai Allah aka ce a'a a'a. Annabi Muhammadu da ya koma Madina sai ya ce duk mutumin da yake da mace biyar ya saki ɗaya ɗauki hudu, mai guda takwas ya saki hudu ya bar hudu. Haka manzo Allah ya ce. Kuma sabai ba a samu wani mai mace biyar ba, duk wanda suka yi auren suka rinka sakin matan. Amma shi Annabi Muhammadu, in ka ɗauki Anwarul Muhammadiya, matansa 23, kuma ba a ce mar idakata iya nan ba. Duk matar da ya ga dama ya aura, Allah ya ce aura. Shi ba iyaka aurensa, duk wacce zai aura ya aure ta kawai. Amma kai mai bi sai aka ce bi za ka yi, kai uku ko kai hudu, in kana tsoron ba za ka yi adalci ba kai ɗaya tak ta ishe ka. Shi sa idan mutum dama batun ma mace ta zaɓo ma mace ai bai taso ba. Ina ruwana da ki zaɓin mace, bai taso ba ma. Kuma dama in kana gidanta to ka rinka shirya kullum. In kun ɓata kayanka za ta ƙunso ma ta ce to ka gani a gidana nake, saboda haka ungo kayanka sai kai gaba. Ita kai da ka sake ta, ta sake ka kai ma. To shi sa mafi yawanci wasu ba sa yadda da haka, wasu kuma suna sa sharaɗi sai su yi auren. Saboda haka sai addu'a ita matar tasa ta janye wancan akadin nata, ko ba haka ba? Tunda na san meye kuka kulla tsakaninki da kawar taki da yake ce sai na aure kawarki ku murƙushe ni haka ka ai ba ruwana da wannan. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
Sai mai magana na uku ya ce da Allah a sanar da shi inda zai ringa samun karatukan shehi. To karatukan shehi ana ɗora su ne akan YouTube. Sai mutum ya yi sacin ɗin Abba Graphic TV ko kuma ya yi sacin ɗin Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa, to har karatun cikin gida da na garuruwa ma da tafsiri duk zai samu insha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah. Salati 10 ga Annabi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya bukatunku. Allah ya faranta muku. Allah ya tsara abin ki. Kasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jiha Allah ka ba ta zaman lafiya. Unguwanni Allah ka ba ta zaman lafiya. Iyaye Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya bukatunsu. Allah ka sa mun dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil al-fatiha.